الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ni'imarsa, baiwarsa daga mankatar ɗinsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Asamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala ta babban malami Ibn Abi Zaid al-Qairawani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaqa. Idan ba a manta ba, muna nan a babin da yake mana bayani akan aikin hajji da umra, kuma mun tike ne a shafi na 429. Shafi na 429. Malam mai matani kuma ka koma daga can baya ce fa idza tamma tawafuhu raka'a inda al-maqami raka'atayn. Idan mutum ya kammala ɗawafinsa sai ya raka'o'i guda biyu a wajen maqamin Ibrahim. Yana gamawa, thumma istalama al-hajara in qadara. Sai mutum yana gama wannan sallah guda biyu sai ya sake tashi ya je ya sumbanci Hajar al-Aswad in yana iyawa, ko ya shafa shi, ko ya nuna shi, ko ya taɓa shi da sanda. In bai yiwuwa sai ya ishara ya nuni, sai ya taɓa leɓɓansa, sannan sai ya juya. Sun ya kharuju ila Safa, ya tafi kan dutsen Safa domin ya je ya yi sa'ayi. Sai ya kifa alaihi, idan ya hau kan dutsen Safa sai ya tsaya akan dutsen Safa. Summa yas'a ay liddu'a, domin yayi addu'a. Thumma yas'a ila marwa, sannan sai ya tafiya zuwa Marwa. Wa yahubbu fi batn masiri, zai yi sassarfa idan ya zo wurin da ake cewa batn masiri. Fa idza atal Marwa, idan ya zo kan dutsen Marwa kuma, ya kifa alaiha liddu'a'i, nan ma ya tsaya akan dutsen Marwa domin yayi addu'a. Thumma yas'a, sannan sai ya sa'ayi ya ci gaba da tafiyarsa ila Safa, ya koma kan dutsen Safa. Yaf'alu dhalika sab'u marratin, yaf'alu dhalika sab'a marratin, zai yi wannan har so bakwai. Fa yakifu bi dhalika arba'a waqafatin ala Safa, zai tsaya akan dutsen Safa har so huɗu. Zai yi tsayuwa akan Safa tsayuwa huɗu. Wa arba'an al Marwa, zai kuma yi irin wannan tsayuwa akan Marwa shi ma har sau huɗu. Kun fahimta? To da yayi wannan ya gama sa'ayi. To tunda shi ma ya tike akan maganar sa'ayi a nan, mu ba mu tsaya a nan. Mu koma baya. Mu duba cikin sharhin. Bayan mai littafin ya gama yi mana sharhi akan ɗawafi wanda mun kammala shi a sati mai zuwa, sai malam yake cewa a shafi na 429, Da malam ce summa stalama hajara, sai ya sumbanci dutsen. Sai ce wala yastalimul yamani, amma kar ya sumbanci rukunul yamani. To ka gama ɗawafi, ka yi rakawoyi guda biyu, ka je ka sumbanci hajar aswad, yanzu za ka wuce wajen Safa ko? To akwai abin da shi mai matanin ya tsallake, sai mai sharhi ya kawo gashi nan, sai ce wa yustahabbu ba'da istilamil hajar al-aswad an yamurra bi Zamzam fa yashrab minhu. Mustahabi ne, an so idan mutum ya gama ɗawafi, giyar kawai a makamin Ibrahim, ya je sumbanci hajar al-aswad kan hanyar shi ta zuwa Safa don fara sa'ayi, to mustahabi ne ya tsaya ya biya wajen rijiyar Zamzam ya sha Zamzam. Ya biya rijiyar Zamzam ya sha Zamzam, sannan ya wuce kan dutsen Safa. Haka shi mai matanin bai kawo ba, shi mai sharhin sai ya kawo wannan mustahabi ne shan ruwan Zamzam in ka gama ɗawafi kai raka'o'in nan guda biyu. To shi ne matsayin shan ruwan Zamzam ɗin. Shan ruwan Zamzam sunna ne daga cikin sunnoni wanda manzo Allah sallam ya aikata haka. Idan mutum ya kammala ɗawafinsa sai ya je ya sha ruwan Zamzam. To ya ake shan ruwan Zamzam? Malam na fita na koma wani littafin. Wa ba da an yusalli raka'atayn, bayan mutum ya yi sallah raka'a guda biyu khalfa makami Ibrahim, bayan makami Ibrahim, to alaihi salam, yustahabbu an yatawajjaha ila bi'r Zamzam. Mustahabi ne gare shi, an so ya tafi zuwa rijiyar Zamzam, fa yashrabu min ma'iha, ya sha daga ruwanta, hatta yashba'u, har sai ka koshi. Ba wai dan kan dan kurba ake ba, sha za ka yi ka koshi. Kun fahimta? Wayar tawi mutum ya sha ya ƙoshi. Sannan sadda kake shan ruwan Zamzam ɗin, na daga cikin mustahabban shan ruwan Zamzam shine wa yustahabbu an yushraba salatan, an so ka sha so uku. Ba ka kafa kai ka kyankyama ka sha ka sha ka sha sha ɗaya ka ji ka ƙoshi ba. A'a, in ka sha na farko ka ɗaɗɗaka sai ka tsaya, sai ka sake sha na biyu sai ka tsaya, sai ka sake sha na uku, a yadda in ka sha na uku ka ƙoshi ɗan. Mun fahimta? Sai ka shan ruwan Zamzam ana son ka sha shi hawa uku. Kuma wannan sunna ce ta shan ruwa. Ko yanzu za ka sha ruwa, in kana jin kishi to kar ka ɗauka kot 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 sai ka ƙoshi ka aji. In kai haka ba kai sunnar shan ruwa ba. Sunnar shan ruwa shine kai bismillah, ka sha da hannun dama, sannan ka sha sau uku, ka raba uku. In ka sha ka tsaya, ka sake sha ka tsaya, ka sake sha ka tsaya. Sai ga shi binciken zamani ya nuna shan ruwan nan kut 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 yana buɗe huhu, yana iya cutar ma da huhunka. Amma in ka sha ka tsaya ka huta, sai ka sake sha, ka huta, sai ka sake sha, ka huta, to wannan zai ba ƙirjinka da numfashinka da buɗewar da iska ke yi, ruwan na wucewa, zai ba shi damar ya sauka lafiya. Mun fahimta? Sai da in ka je shan ruwan Zamzam ka sha sau uku. In za ka sha bismillah, sai ka ambaci sunan Allah fi bidayati kulli marratin, duk sanda za ka sha da karan farko da na biyu sai ka ambaci sunan Allah. In za ka sake sha ka sake cewa bismillah ka sake sha, a na uku ma ka sake bismillah ka sake sha. Wa yahmaduhu fi nihayatiha, duk sanda kuma ka gama ka ce alhamdulillah. Kai bismillah a farkon sha, kai hamdala a ƙarshe. Sannan wa yaqulu fi kulli marratin wa huwa mustaqbil al-qibla. Sanda kake shan ruwan Zamzam ɗin nan, a duk sanda zaka sha da na ɗayan da na biyun da na uku duka ka fuskanci alƙibla. In ka fuskanci alƙibla ɗin sai ka yi addu'a, ka roƙi Allah.
Amma addu'ar da aka ji Annabi sallam na yi a wannan lokacin yana cewa: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Allah, ina roƙonka ka bani ilimi mai amfani. Wa qalban khashi'an, ka bani zuciya mai tsoron Allah. Wa nuran sati'an, ka bani haske mai bullowa a cikin kan zuciya. Wa rizqan wasi'an, ka bani arziki mai yalwa mai faɗi. Wa halalan tayyiban, da kuma halal wacce take mai daɗi. Wa shifa'an min kulli da'in, kuma ya Allah ka bani waraka daga kowace cuta da ke damuna a jikina. Kun fahimci wannan? Yasa sai mutum ya tafi aikin hajji yana da ciwuruka da lalurori da yawa a jikin shi. In ya bi wannan ka'ida ta aikin hajji sai ya dawo a je a gwada shi a ce ba komai. Ya sha ruwan Zamzam, ya yi addu'o'i, kuma Allah ya karɓa ya ba shi lafiya. Wani ya tafi da ƙyar yake tura gwiwa, wani kaji yana fama da ciwon baya, amma in aka yi wannan gumurzun aka kai aka komo sai ya ji duka babu. Wannan ya faru da mahaifiyata, ga ƙanina nan. Ta tafi da ciwon kafa da ciwon baya, muna cikin zillimi na ya za a ta iya ɗawafi, wanda daga nan ba ta iya zuwa can sai ta zauna ta huta. Amma ta yi wannan aikin sai gashi ta bugo tana cewa na yi ɗawafi, na yi sa'ayi, na sha ruwan Zamzam da ƙafafuwa na. Saboda akwai sirri mai girma sosai a cikin al'amarin aikin hajji. Duka waɗannan gaɓoɓin da kuka ga ina tsayawa ana kwankwasa su, wato akwai wani sirri ɓoyayye na karɓar addu'a a cikinsu. Yanzu dai kaga wannan wajen shan ruwan Zamzam ne. To jibi abin da manzon Allah ya sunnanta ka roƙa. Bari fa ka sake jin abin da ka nema. Ilman nafi'a. Kana shan ruwan Zamzam kuma dama manzon Allah sallam ya ce az-zamzam lima shuriba la. Ruwan Zamzam duk abin da ka sha dan shi za ka samu. Ka ce Allah na roƙe ka ka bani ilimi mai amfani, zuciya mai tsoron Allah, haske wanda yake bullowa akan fuska da zuciya, arziki mai yalwa mai faɗi, halal wacce take mai daɗin ci, sannan wa shifa'an min kulli da'in, da waraka akan kowane irin ciwo. Ba sai an ma gwaje-gwaje ko an yi test an gano me ke damun ka ba, ko ma me yi Allah ya baka lafiya kawai. Wannan tsari shine sunnar yadda ake shan ruwan Zamzam. Da mutum nawa suke zuwa aikin hajji ko su je umra su je su sha ruwan Zamzam, sun san wannan ƙa'ida? Sun san wannan mustahabbobin da za ka yi step by step gashi. Sai ka ita ibada komi yana da kyau ka binciki yaya take, ya kuma ake yin ta. Malam ya ce wa yustahabbu an yaqsuda bi shurbihi min ma'i Zamzam khairayyad dunya wal akhirah. An ce mustahabi ne ka ƙudurce a zuciyarka na duk wata buƙata da kake da ita ta duniya da ta lahira. Ta buƙatar da kake da ita ta dame ka, to sanda za ka sha Zamzam ka yi addu'a ka roƙi Allah, kuma gashi an baka time har so uku. Ka sha na farko ka tsaya ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka sake ƙyanƙyama. Na biyu ka sake yin addu'a, ka sake ƙyanƙyama. Na uku ka yi addu'a. Kun fahimta? Kamar misali, malam ya ce, kamar in za ka sha ruwan Zamzam sai ka ce Allahumma inni sharibtu litaghfira li. Allah, na sha ruwan Zamzam ɗin nan dan ka gafarta min dukkanin zunubaina. To Zamzam lima shuriba lahu. Kana gama shan ruwan Zamzam ɗin, in Allah ya dibe ka ɗaya da rahama ya karɓa, tun daga wannan lokacin kai baka da sauran wani zunubi kuma. Ko kuma ka ce Allahumma inni sharibtu litaghfira li faghfir li, ko ka ce wali tashfini fashfini, ya Allah dan ka bani lafiya na sha wannan ruwan, Allah ka bani lafiya. Ko ya Allah na sha ruwan Zamzam ɗin nan dan kai min arziki, Allah ka azurta ni. Ya Allah na sha shi ne dan ka azurta ni da gidan zama, gidan haya ya ishe ni, Allah ka bani gidana.
Na sha ne don ka shirya min da 'ya'yana. Na sha ne ya Allah don mukami kaza, Allah ka bani. Khairayyar duniya wal akhirah, duk wani alherin duniya da lahira wajen shan ruwan Zamzam kana iya roƙa kuma Allah na iya baka nan take. A mala'iku kewaye da kai, kana yi suna ce maka amin, suna ya Allah ya taho daga gari mai nisa, ga abin da ya dame shi, ga abin da yake nema wurin ka, ya Allah ka bashi. In ka bashi bai rage ka da komai cikin mulkin ka ba. Da haka wannan hadisai da dama sun zo sun tabbatar da wannan tsari ne na shan ruwan Zamzam da kuma hukuncinsa. Cikin irin waɗannan hadisai akwai hadisin da Imam Hakim ya rawaito an Ibn Abbas radiyallahu anhu, daga dan Abbas Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ma'u zamzam lima shuriba lah, ruwan Zamzam na ga duk abin da ka sha dan shi. Duk buƙatar da ka sha ruwan Zamzam dan ita, to Allah zai iya biya maka wannan buƙatar. Fa in sharibtahu musta'idan, in ka sha ruwan Zamzam din kana neman tsari, a'adaka Allah, to wallahi ko Allah zai tsare ka. Haka ina ƴan umaran da za su suke tafiya umara, da waɗanda za su je na azumi, da wanda ke zuwa yanzu, Allah ku je ku nema mana tsari daga Trump. Ku nema mana tsari daga kidnappers da ƴan Boko Haram da duk wasu miyagu. Sannan ya ce wa in sharibtahu li yaqta'a zama'uka qata'u, in ka sha shi domin kishinka ya gushe, to za ku ka daina jin kishi, kishi zai gushe maka. Qala rawi, mai rawar hadisin ya ce kana Ibn Abbas, shi Abdullahi dan Abbas ya kasance idza shariba min ma'i Zamzam, in ya je yana shan ruwan Zamzam, kala sai ya ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a. Wanda ya rawaito wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ruwan abin da ka sha ruwan Zamzam dan shi. To shi kuma Ibn Abbas ba abin da ke gaban shi irin neman ilimin Qur'ani da tafsirin shi. Da haka yana zuwa sai ya rinka addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Allah ina neman roƙonka ilimi mai amfani da arziki mai yalwa mai faɗi, wa shifa'an min kulli da'in, da kuma waraka akan kowace irin cuta. Mun fahimta? Hadisin Ibn Majah da Imam Al-Baihaqi daga Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Bakar radiyallahu anhu kala yake cewa kuntu inda Ibn Abbas, jika sai na Abubakar ya ce wata rana ina zaune wajen Ibn Abbas, faja'a rajul Abbasin faja'a, ina zaune wajen Ibn Abbas sai gashi ya zo, faƙala sai ya ce min aina ji'ta? Wannan zai zama faja'a rajulu, sai wani mutum ya zo, faƙala sai ya ce min aina ji'ta? Ibn Abbas ya tambayi mutumin daga ina kake? Ƙala sai ya ce min Zamzam, daga rijiyar Zamzam nake, na je na shawo. Faƙala sai Ibn Abbas ya tambayi mutumin sai ya ce mishi asharibta min haka ma yan baki? Kai tsaya, ka ko sha ruwan Zamzam ɗin nan yanda ya kamata, yadda ya dace a sha shi haka ka sha? Mun fahimta? Ko kaga da an ce a je a sha ruwan Zamzam kawai sai a ta gangarawa a ta sha. To shi ya ji ya shawo, amma sai ga Abdullahi dan Abbas yana ce mishi ka sha ruwan Zamzam ɗin yanda ya dace ka sha kuwa? Faƙala wa kaifa? Sai ce a'a. Kun mamaki, daga shan ruwa a ƙoshi kuma sai a ce akwai wani yanda ya dace a sha. To yaya ake sha ko yalo? Faƙala sai ce idza sharibta minha, in za ka sha ruwan Zamzam fastaqbil al-qibla, ka fuskanci al-qibla. Thumma dhkur isma Allah, sannan ka ambaci sunan Allah. Wa tanaffas salasan, Sannan ka yanke shan ruwan har sau uku kana numfashi, ba sha ɗaya ba, ka yanka shi har uku. Sannan ya ce wata dalla min, ka sha ka ƙoshi, ka cika ciki, ba shan a kurɓa kawai, a sha kawai, ko ba ka ji kishi ka sha kai tatil. Ya ce fa idza faragta, in ka gama sha ka ƙoshi, fahmadillah, to ka gode ma Allah ta'ala. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce, inna ayata ma bainana wa bainal munafiqina annahum la yatadallaquna min Zamzam. Alamar da ke tsakanin mu muminai da munafikai shine munafiki bai iya shan ruwan Zamzam ya ƙoshi. Ka taɓa jin wannan? Ya ce lalle alama ko ayar da ke tsakaninmu da munafukai, su ba su iya shan ruwan Zamzam su ƙoshi, ba su tatil da ruwan Zamzam. So in ya zo ɗan kurɓa sai ya gaba abin shi. Gashi yanzu kai mumini ne ya kamata ka yi? Ka tsaya ka sha ka ƙoshi da ruwan Zamzam. To kaji abin da Ibn Abbas ya ce, lalle manzo Allah sallam ya ce, inna ayata ma bainana wa bainal munafiqina, ayar da ke tsakaninmu da munafikai, annahum la yatadalluna min Zamzam, ba su tadallu'i da ruwan Zamzam. Me a tadallu? Malam ya ce la yartawuna, ba su koshi, ba sa sha su koshi daga ruwan Zamzam. Kun fahimci wannan? To kaji yadda ake shan ruwan Zamzam. Sannan kuma yana daga cikin mustahabban shan ruwan Zamzam shine idan ka sha ka taho daga wani gari, to ka yi ma waɗanda ba su samu damar zuwa ba guzuri, wanda ba su da dama, ba su samu ikon su je inda kai ka je maɓuɓɓugarta ba, to in ka je ka ɗebo ruwan ka yi guzuri. Wannan ma sunna ce, mustahabi ne daga cikin mustahabban ruwan Zamzam. Kar ka je kai kaɗai da Allah ya ba iko ka sha kai tatil ka manta da kowa. A'a, ɗauko gwargwadon abin da za ka iya ɗaukowa. Me yasa? Saboda hadisin Sayyidatuna Aisha da yake cewa Sayyidatuna Aisha kanat ta kasance ta hamilu min Zamzam, tana ɗaukar ruwan Zamzam, min ma'i Zamzam, wa tukhbiru, kuma tana ba da labarin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yahmiluhu, tana cewa manzo Allah sallam ya kasance yana ɗaukar ruwan Zamzam yana tafiya da shi, yana kai ma wasu. Kun fahimta? Shi yasa waɗanda suka fahimci alherin da ke cikin wannan, ga fa ruwan Zamzam ɗin, ga rundunan, ga wuraren shan da ka zo za ka je ka sha, amma sai ka ga wani Balarabe ya ci ko ɗan roba da ruwan Zamzam da kofuna yana miƙa muku, ishrab minni, ala tashrab minni, ishrab, ishrab minni, billahi alaik, ishrab. Yana miƙa maka kofi, sha ruwan Zamzam daga wurina, Zamzam sha. Ya riga ya ɗebo ya zo, ga rijiyar can fa ko ga inda za a sha ɗin, amma saboda ya dace da wannan falalar sai ya ɗebo ya zo yana badawa, saboda duk wanda ya sha daga wajen shi ya jiƙa hantar musulmi, to Allah zai jiƙa hantar ka daga ruwan Alkausar, wanda in ka sha shi kuma baka ƙara jin kishi a duniya, kuma baka shan ruwan Alkausar ka zama a wuta. Dalilin wannan yake ɗaukowa yana raba wa mutane. Allah kai mana muwafaqa. Alaikum salam.
Wanda aka kawo shi ruwan Zamzam zuwa nan Najeriya, ya bi wannan tsari, ya kalli alƙibla ya yi bismillah, ya yi addu'a a nan Najeriya shi ma.
Shi ma Allah zai karɓa. Ai Zamzam ɗin aka ce ba sai ce wajen rijiyar ba, shi ruwan Zamzam ɗin. So in a nan Najeriya aka kawo ma ruwan Zamzam, sai ka karɓa, sai ka fuskanci alƙibla, kai mai sha uku. Sannan bayan kowane sha kana addu'a, to duk abin da ka roƙa da wannan ruwan Zamzam ɗin Allah zai baka. Na'am. Su.
Da iyayenmu da kakanni don haka ake yi saboda rashin masu zuwa ɗin. Za ka samu a gari ko a ƙauye duka Alhaji wane ne kaɗai ya je. To in ya je ya dawo, duk garin za ka ga radda zai tafi kusan duk garin sai an raka shi. Radda ya dawo duk garin sai an tarbo shi. To in ya dawo ɗin nan da ruwan Zamzam ɗin nan, sai a samu drum, sai a ainihin wato tara shi da ruwa, sai a ɗan ɗiga na Zamzam ɗin, sai a ce to a yi ta sha, ya zama Zamzam. Allah ya gafarta musu, ijtihadin su ne, wasu sun yi ƙoƙari. Amma shi ruwan Zamzam, ka sha ruwan Zamzam zalla ba ka haɗa shi da komai ba. Dole ka duk yadda yake ko cikin kwankwalatin ka sha shi shi kaɗai ɗin shi, abin da aka fi so kenan. Kun fahimta? Alaikum salam. Na'am? Ina ruwan Zamzam ai rijiya ce, kuma wannan rijiyar ita kaɗai ce, kuma daga nan take. Duk technology da za a yi amfani da shi, an yi an yi juyin duniyar nan a ɗauke shi a yi wayarin ya tafi wani wuri, ya ƙi tafiya. Ya ƙi tafiya, sai dai wudin harami kaɗai. Dole ka sai dai a ɗiba daga nan a tafi wani wuri. Me yasa? Saboda radda ita uwar mahaifiyar, astaghfirullah, mahaifiyar Ismail, ita radda ta fara ganin Zamzam ɗin, da ta ga ta zo ta samu ɗan yana haka da digadigan shi, ruwa na ɓulɓulowa ta ƙarƙashin diddigen nashi, sai ta rinka tattara shi. Ai kalmar Zamzam ɗin ba Larabci ba ne, Ibraniyanci ne. Ma'anar Zamzam, zam zam, tsaya nan, tsaya, tsaya nan. Tana tattare shi don kai ya gudu, don ya taru ta ɗiba ta ba ɗanta. Manzo sallam ya ce Allah ya ji kan mahaifiyata Hajar, da ta ƙyale shi yadda ya gangaro ya fita, da ya zagaye duniya, duk tekunan duniya da Zamzam, da ko ina Zamzam za a sha. To amma karaman nata ne, yadda ta nema sai Allah ya mata, tsaya nan, sai ko ya tsaya a wurin. To tun da ya tsaya a wurin kuma an kasa jan shi a kai shi wani ko a kwararar da shi ya tafi zuwa wani wuri yawa, sai dai wajen harami, sai dai ka zo ka ɗiba a jarka ka tafi, ko a ɗiba a mota a tafi. Ka fahimta? Sabila haka kar ka ga kowane ruwa a garin Maka ka ɗauka Zamzam ne. A'a, shi Zamzam yana nan inda yake. Ko za ka ga ana rubuta maka cewa wannan Zamzam ne. Sai dai a tantunan alhazai za ka ga ana zuwa da su jarka jarka ana ajiye muku don ya zama kun samu ruwan sha. Eh, a gidaje. Ina maka ce suna tantance, suna tace shi, ana treating ɗin shi daga kodai. Akwai kamfanin Zamzam ɗin a can wanda ake ɗiba shi daga nan a gyara shi, sannan sai a yi wayarin ɗin shi ko a sanya shi a drum drum. Za a ga wasu kula kula da ake sanyawa, da mai sanyi da mara sanyi, kuma a haka ake kai shi dukkanin masallatan Makka da masallatan Madina. So akwai hukuma wacce aikinta kenan raba ruwan Zamzam. Shi aikin shi kenan a biya su albashi, hukuma ce, ministry mai zaman kanta akan rijiyar Zamzam. Alaikum salam. Kun ji bayaninsa? Ya ce wai kofunan da an ce a sha a ƙoshi, ko shi kofunan wasu ‘yan ƙanƙananan kofi ne, idan ka sha guda uku ba za ka ƙoshi ba. Ba shi an ce ka sha sau uku. Mafi ƙaranci abin da aka ce kar kai sakandamin sha, A'a, ka raba mafi ƙaranci uku. In uku ya wadatar da kai fa ni'ima, in baka ƙoshi baka kai biyar, in baka ƙoshi baka je bakwai, in baka ƙoshi baka sha kofi tara. Za fahimta? In kuma kana so ka tsaya uku, sai ka je da gorarka, ka ɗebe shi mai isa, sannan ka ƙyanƙyami abin da za ka ƙyanƙyama gwargwadon iko har sai ka ƙoshi. Kaga ga mu duk da gorunan mu muke tafiya. Akwai kuma famfunan da za ka je ka tarba ka sha wanda ba sai ka abin nan ba. In kuma da kofin za ka yi ta sha, kai ta ɗiba kana sha har sai ka ƙoshi. Abin da aka hana shine sha ɗaya, sakandamin sha. A ka raba, ka rinƙa samun numfashi tsakani. Ka fahimta? To sannan Zamzam yana da sirrori masu tarin yawa. Bayan sirrin addu'a da sirrin lafiya na gangar jiki, yana ƙara imani. Kun ji, shi yasa aka ce shi munafiki bai iya sha ya ƙoshi. Sannan idan kana so Allah mai girman ɗaukaka ya maka tsawon rai da kuma lafiyar gangar jiki, to ka dimanci shan ruwan Zamzam. Wannan shine sirrin rayuwar babban attajirin nan da Allah ya karɓi kwanansa, Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya gafarta masa. Fiye da shekara 60 bai shan kowane irin ruwa a duniya sai Zamzam, har ya koma ga Allah. Duk inda yake a duniya ruwan shan shi Zamzam. To ka je ka duba baiwoyin da Allah ya masa a rayuwa, wanda na arziki da na lafiya, shekara 90 da wani abu da kafarsa yake zuwa ko'ina. Saboda haka ruwan Zamzam yana da fariloli masu tarin yawa. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka ba mu ikon zuwa, kuma ka ba mu ikon sha, ka kuma karɓa mana dukkan addu'o'in. To mu ci gaba. Yanzu an gama shan ruwan Zamzam. Thumma yakhruju ila Safa, sannan sai mutum ya fita zuwa dutsen Safa. Eh, sharhi. Thumma yakhruju ila Safa, sai ya fita zuwa Safa. Sarraha al-Afkahani wa Ibn Umar bi istihbab al-khuruj min bab as-Safa. Imam al-Afkahani da Ibn Umar sun bayyana magana ƙarara da cewa mustahabbi ne in zaka je zaka fa je wajen sa'ayi, to ka shiga ta babu Safa, dan akwai ƙofofin shiga da yawa. To inda aka fi so ka shiga shine babu Safa, tana nan a rubuce. Da ka da kai za ka ganta da manyan baki, Safa, to sai ka je ka shiga ta wurin. Li kaunihi aqrabu ila Safa, saboda wannan ƙofar ita ce mafi kusa da kan dutsen Safa. Wani kalar Zarruq an Ibn Hubayb Habib anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja minhu. Ibn Habib ya ce manzo Allah sallam ta wannan ƙofar ya ita Safa ɗin. Fa yaqifu alaihi, sai mutum ya tsaya akan dutsen Safa da ajali du'a'i, domin yayi addu'a. Thumma idza faraga min ad-du'a, in mutum ya gama addu'a akan dutsen Safa minhu, fa yas'a, sai yayi tafiya, ay yamshi ila al-Marwa, yayi tafiya zuwa Marwa. Qala fil Misbah: al-marwu al-hijaratu al-bayda. Me ake cewa marwu? Shine dutse wanda yake fararen duwatsu, su ake cewa Marwa. Alwahida shine almarwa, guda ɗaya shi ake cewa Marwa, da yawa kuma almarwu, marwatu guda ɗaya. To sai aka yi ma dutsen suna da guda ɗaya saboda dukkan shi ya zama abu ɗaya. Wa summiya bilwahida aljabal ma'ruf, wannan dutse da shi kaɗai ne a Makka, bi Makka. Eh, shi kaɗai ne a Makka wannan dutsen na Marwa. To dutsen Safa da dutsen Marwa duwatsu ne guda biyu, dukansu kuma suna da alaƙa da dutsen Jabal Abi Qubais.
Me tarihinsu? Ya aka suka zama shari'a? Mun sha karanta muku a tarihin Sayyidatuna Hajar, da ruwan Zamzam da dutsen Safa da Marwa duka a lokaci guda Allah ya karrama wannan baiwar Allah tare da wannan. Saboda Allah ya umarci Annabi Ibrahim, ka ɗauki matarka da ɗanka Ismail ka kai su garin Makka ka je ka aji. Aka tura mala'ika Jibril ya nuna mai wadi gairi zizar'in, can za ka je ka ajiye matarka da ɗanka. To shi da ma bai tambaya, ya Allah me yasa? Ya shekara 120 bai haihu ba. Shi da Saratu, da aka ba ta baiwa sai ta bashi ta ce to ga wannan ka yi sadaka da ita, ko za ta haihu mu samu ɗa. Cikin ikon Allah kuma sai gashi Allah ya ba ta ɗa, sai gashi ta haihu. Shekara 120 yanzu ga jariri ɗanyen haihuwa. Ɗabi'a irin ta mata da kishi. Saratu sai ta zauna da Annabi Ibrahim ta ce kaga ni ‘yar adam ce, zuciyata ba za ta ɗauka ba, baiwar Allah nan ba ta taka ba, ba ta ɓarar min ba, amma ni ce matarka, shekaran mu kaza muna tare, ban samu haihuwa ba, ita ta zo ni na baka ita, kuma yanzu ta haihu, yanzu ita ke da ɗa, ita ke da gida, zuciyata zan dinga jin wani abu, ko bai kamata in cutar da ita da ɗanta ba, dan ba laifin da suka min, ka taimaka ka ɗan raba mana wurin zama, ko na samu sauƙi ne ma. Ba sa al'ada ta ɗan annantaka, da haka sai Allah mai gidan ɗaukaka ya share mata wannan hawaye ita Saratu, ce karki damuwa. Sai aka ce ma Annabi Ibrahim ya ɗauke Saratu, ba wai ya raba musu gida ba, ya raba ta da garin gaba ɗaya, ya kai ta wadi gairi zizare. Shi kuma kawai bi umarni ya ɗauke ta ya kai ta. Ga yaro jariri ɗanyen goyo kuma bai da ɗa ko ɗaya bai taɓa haihuwa ba, kuma shekaru sun ja. Amma haka ya ɗauka ba jin ƙyashi, ba jin ƙaiƙayi a zuci, ba damuwa, tunda dai Allah ne ya ce kawai yayi. Yasa in ka ji ba mutumin da Allah ya yaba a cikin Alƙur'ani kamar Annabi Ibrahim, saboda shi ne wanda ya cika duk abin da ya kamata. Yasa ya ce mishi wa Ibrahim alladhi waffa, cikakke ne shi, ya cika kowane irin umarnin da Allah ya bashi, bai taɓa ɗan ba. Ya ɗauka ya je kai su ya aji, ga ruwa ga ɗan abincin da ya kawo musu, ɗan guzurin da Allah ya hore mishi. Ya juya zai tafi, ta juya tana mai magana, ina za ka bar mu? Aina tadhhabu wa tatrukuna fi hadha alwadi, la ma la shay la ahad. Ina za ka bar mu cikin wannan kwazazzabo, ba kowa, ba ruwa, ba mutane, ba kowa, ni kaɗai sai jariri. Bai tanka mata ba, kawai tafiya shi yake. Sai tambaya uku ta ji bai amsa ba, sai ta tuna, sai ta ce mishi Allahu amarka bi hada ya Ibrahim, Allah shi ya umarce ka da haka? Sannan ya samu damar amsa mata. Sannan ya ce mata kala Allahumma na'am, eh Allah ne ce in kawo kuna. Tana jin haka ita kuma sai ta jiya ta ce mishi idan idhhab falam yudayyi'ana Allah, ba matsala, yi tafiyarka, tunda shi ya ce ka kawo mu ba zai taɓa tozartar da mu ba. Sai ta juya. Ka ji yadda imani ke aiki. Ka ji uwar gida a birni, ka ɗauko amarya ka kawo daji, sannan ka ce Allah ne ya baka umarni, sadda za ta cakulo wuyan rigar ka aiko sani ba ta yi ba. Ta ce a wannan uban dajin za ka fito ka ajiye mu, kuma ga ɗan jariri ɗanyen goyo, hankali ba zai ɗauka ba. Amma saboda ƙarfin imanin ya kai, sai ta ce ne, sai ta ce Allahumma na'am. Ta ce idan lan yudayya ana, ba matsala, Allah ba zai taɓa tozarta mu ba, je ka abinka. Haka sai tafi. Ta dawo ta zauna ta runguma ɗanta a tsakiyar dokar daji. Dare yayi suna nan wurin, rana ta yi suna nan. A ci abinci ɗan dabinai a tauna, Ta sha ruwa, ta ba ɗanta nono. Ana cikin haka yau da gobe ruwa ya ƙare. Ta nemi abin da za ta sha ta samu ruwan nono babu, ruwan da yaro zai sha babu, ita da za ta sha ta samu ruwan nono babu. Ya kama nono ya zuƙa ya zuƙa ya ji ba ruwa ya fashe da kuka. Daga nan sai ta ga yanzu haka zan rungume ɗan nan in zauna da shi har kishi da yunwa su kashe shi a gabana. Sai ta ajiye shi, sai ta ɗan tashi ta nisance shi. Ta ce to in na bar shi kuma ai ba dabara ba ne, in tashi in ɗan kai in komo in nemi wata dabara mana yadda za a yi a ɗan samu wani abin taɓawa. Shikenan sai ta tashi. Ko ba yadda za a yi ta samu wani abin taɓawa in ba wani ɗan adam ko wasu mutane ta samu. To dalilin da yasa ta tashi daga nan inda ta aje shi daidai inda rijiyar Zamzam take yanzu. Ta aje shi a wurin, sai ta tashi sai ta taka sai ta hau kan dutsen Safa. Haka in ka je za ka ga ɗan tsakanin nasu. Tana hawa kan dutsen Safa, ta kalli gabas, kudu da arewa daji ne banda kurmi, ba abin da take gani. Ta yi shela, ta yi kira ko wani zai ji sautinta, ba kowa. Sai ta gangaro daga kan wannan dutsen, sai ta yi tafiya, ta tafi, ta tafi, ta tafi. Sadda ta zo baban nasib shine sai da ta yi sassarfa a wurin, ta tafi da gudu-gudu, ta tafi ta je ta hau kan dutsen Marwa, ta sake dubawa, ta kira, ta kira, ta kira, ta duba ba kowa. Ta sake saukowa ta dawo kan Safa, ta sake juyawa ta koma kan Marwa, sai da ta yi haka sau bakwai. A na bakwai ɗin da ta sauko daga kan Marwa, sai ta tafi inda ɗanta yake. Ta je ta ga ko ya cika, ko ya yake, wani hali yake ciki. Tana gangarawa ta je ta same shi yana kuka, yana harba ƙafafuwansa irin yadda yara ke da ƙafafuwa. Diddigen shi yana bugun ƙasa haka kamar yana haƙan wani abu. Wannan bugun ƙasan da diddigen shi ke yi a ƙarƙashin diga-digan sai ga ruwa na bulbulowa. Tana zuwa farin ciki ya kama ta, dan murnar ta samu ruwan ya ɗan tsaya inda yake, ta ɗiba ta ba ɗan ita ma ta sha. Sai ta rinka ce mishi zam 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 zam, tsaya nan, tsaya nan, ta tarbe shi. Sannan ta kamfata ta ba ɗan ya sha, sannan ita ma ta sha, sannan ta ɗan ƙwaƙula ta bar shi yana ta bulbula ga ruwa nan. Don haka sai matsalar yunwa da ƙishi ta kau. Ta ɗauki kwanaki da Allah kaɗai ya san iyakacinsu, ba ta da abinci sai wannan ruwa, ba ta da abin sha sai wannan ruwa. Ɗaya daga cikin magabata ya ce ya taɓa kwana 40 a garin Makka yana shan ruwan Zamzam, bai cin komi sai wannan, shine abincin, shine ruwan shansa. Kuma yunwa ba ta kashe shi ba. Saboda haka da ta samu wannan shine Annabi sallam sai yake gaya mana cewa wannan sa'ayi da Hajara ta yi ita ce Allah ya mayar da ita ibada da za a yi domin neman kusanci da shi, don Hajar ta rinka samun lada don ita ta fara yi ila yawmil qiyamati. Kaga yadda Allah ke sakayya ma wanda ya sallama ya miƙa wuya ga al'amuran Allah. Sadda kake bin umarnin Allah kana ganin shi da wuya da wahala, to Allah zai zo ya sauƙaƙe maka kuma ya maka sakayyar da ila yawmil qiyamati kana cin riba abu. Yanzu ya fayil ɗinta yake inda za a nuna maka na duk wanda ya je aikin hajji ko ya je umra ya sa'ayi, za a cake ladan shi a bata. Ya kake tsammani? Kuma cikin waɗanda suka yi wannan umara, suka yi ɗawafin, suka yi wannan sa'ayi ɗin, akwai annabawan Allah da Allah kaɗai sai iyakacin su. Kun fahimta? Wannan shine asalin yadda aka samu Safa da Marwa. Sai Allah ya shar'anta shi, ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Yanzu ba maganar Hajar ake ba, ya zama ibada ta yi ma Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Allah kai mana muwafaqa. To don haka wannan dutse na Marwa, dutsen Safa, za a yi shi har sau bakwai. Wal halu annahu yakhubbu, sadda mutum yake yin Safa da Marwa ɗin nan, akwai kafin mu ci shi tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa mita 400 ne, 400 mita. Mita nawa ake samu a 1 kilometer? Eh? Eh? 1000 ko? To 400 mita shine wannan tazarar da ke tsakanin Safa da Marwa. Kenan idan ka yi sau biyu ka kusa 1 kilometer. So idan ka yi kamar sau uku kenan shine kilomita 2 kenan. Idan ka yi sau biyar kilomita 2. To kaga kilomita 2 da kuma 2.8 kenan. So a kilomita 3 mita 20 ne babu. So tafiyar kilomita 3 shine sa'ayi. To mita 400 ne. Amma daga kan Safa za ka yi tafiyar mita 80, sannan za ka ga waɗannan korayen mil ɗin inda za a yi sassarfa, wanda shi muke karantawa yanzu. Shi ne cewa ya hubbu, za ka yi sassarfa in ka zo wannan milaini ɗin. To wannan korayen blocks ɗin in ka zo wajensu daga kan Safa zuwa nan 80 mita. To shi kuma inda mil ɗin yake, daga mil ɗin farko zuwa na biyu 70 mita ne. Kaga nawa kenan? 150. To daga nan in ka wuce wannan mil ɗin kuma na biyu zuwa can ƙarshe zuwa ka hau Marwa 250 mita. Kaga ya zama 400 kenan. To haka abin nan ɗin Safa yake. To wannan wajen mil ɗin guda biyu za ka yi sassarfa na 70 meters, shine ka ɗan wuce da gudu ka yi sassarfa kamar yadda ta yi. Don ka zo daidai wannan mil ɗin, milai ne, shine korayen alamomi guda biyu, ga ɗaya nan daga can gaba ga ɗaya. Bari malam ya gaya mana inda suke. Malam ya ce wa halu annahu yakhubbu, zai yi sassarfa, yasra'u fi mashihi, zai yi sassarfa wajen tafiyarsa. Wa hadha sunnatur rajuli dun al mar'a, wannan sunnar ta mata ce, ai ta maza ce banda mata, ita ta ɗauke wa mata. Wanda ta yi ya ɗauke wa dukkanin sauran mata. Ko maza da ba ku san abin to ko ta shafa ko za ku dinga yi. A daidai ina ne ana kiran wurin da suna Batsanin Masif, ainihin shi wani gangare ne haka. To cikin wannan masil ɗin za ka ta wannan sassarfa, khasatan fil mururi ila marwa, sadda kake tafiya zuwa ga Marwa. Wal masili, shi me ake cewa masili din? Shine malam ya ce ma bainal milaini, shine abin da ke tsakanin wannan alamomin guda biyu, al akhdaraini, koraye, kuma alladhani fi jidari masjid, su ne waɗanda ke jikin bangon masallaci, Masjidil Haram, bangon masallacin harami, ala yasari dhahabi, suna ɓangaren hagun ƙasar da zaka tafi. Suna ɓangaren hagun masallaci, ilal Marwa, sadda zaka tafi Marwa. Awwaluhuma, na farkon su, fi rukunin masjidi, yana rukuni, yana kusurwan masallaci, ta hata manari Aliyu, daidai hasumiyar Sayyidina Ali. Kaga a wancan lokacin a daidai inda na farkon yake akwai wata hasumiya kenan ta Sayyidina Ali, ko sauran gidan shi, ko wani abu wanda ya shafe shi. Mun fahimta? Sannan shi kuma na biyun, wasani, alama ta biyu kuma, ba'dahu, bayan ka wuce na farkon, shi kuma Qubalata Ribatul Abbas, yana daidai Ribatul Abbas, wato inda Abbas yake tsare kansa. Na farkon na Aliyu, na biyun na Abbas, duka Ahlul Baiti. To wannan wurin shi ake cewa Batnul Masil. To, mai tsayawa ya tsaya. Ina ganin ba zai bari mu ƙarasa sa'ayin nan ba. Ya bar mu a cikin Batnul Masil. Bari mu taƙaita a nan ɗin. Sai Allah ya kai mu. Na. Oh, ikon Allah. Kuma da labari, Allah ya gafarta masa. Allah sarki. Eh, mai zama nan ko? Okay. Allahu akbar. To Allah ya gafarta masa. Alhaji duk mahaifin shi ya rasu, shi kuma Alhaji Ayuba ya rasa ɗansa Abdulaziz. Shi na ce. Okay. Allah sarki. To Allah ya girma ɗaukaka ya gafarta musu. Allah ya kai haske makwancinsu. Akwai ɗaya daga cikin ƙannina nima da Allah ya wa matar shi rasuwa shekaran jiya. Malam Abdullahi Mu'azu, muna fata Allah ya gafarta mata ya kai haske makwancinta. Da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah ka yi mana muwafaƙa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah muna roƙonka ka biya mana dukkan buƙatunmu na duniya da na lahira. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله.